So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum ta
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wanga tasha mai alfarma, wato Gaskiya TV, akan shirinmu da muke kawo muku na Mata Mu Falka, tare da ni taku Ummul Hairi Jafar, kan wannan wato platform. In ce ba abin da ba za mu kawo muku ba, sha'ani na mata duka da ya kamata mace duka ta duba ta gyara rayuwanta. Ina jin muna ƙoƙari yanda za mu yi mu kawo shi nan saboda mu da ku duka mu koya, mu masu faɗin da ku masu ji duka. Ina jin muna kawo malumma ne saboda a ilmantar da mu. Wasu abubuwan mun sani mun ki sani, wasu abubuwan ma sam ba mu sani ba. Masu iya magana suka ce rashin kira karen bebe ya ɓace. Shi yasa da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu, mu gabatar da bakuwan da muke tare da ita.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. A nan gida muna tare da malamanmu kuma babarmu, wato Malama Maryam Abubakar. Sai mu ce baba, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Na'am, da fatan mu duka mun yini lafiya. Yau maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna kai shine wato batun masu faɗi suka ce kunni ya girmi kaka, shine game da batun cin mutuncin da wasu ke yi wa junansu. Wasu abubuwan ma a ɓoye yake, shi ana ƙoƙari a fito da shi fili. Cin mutunci daban-daban daban. Wani cin mutunci in ka kai, kai ma ka je ka jiyo ne. In ka je ka kai ma, wasu iya magana suka ce wai idan ka nuna hannun nan ɗaya, hudun duka suna nuni gare ka ne. Kai ka faɗi ɗaya, baka san abin da za a mayar maka ba. Shi sa mu yi hankali, mu san abin da muke fitowa da shi daga bakinmu. Shi sa aka ce malumai ku yi mana gafara, wai falyakul khair aw liyasmut, mu faɗi alkhairi aw mu yi shiru. Wannan baki da ke cin gishiri da tankwa, mu san abin da ke fitowa bakinmu, mu tsarkaka a maganan da zai fito, saboda wani maganan da za ka faɗi ma wani an shekara 1000, wannan tambo bai sharewa. Shi sa muka yi ma shirinmu na yau kunne ya girmi kaka, ko mu ce cin mutunci. To gare ki, malama.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله علم الإنسان ما لم يعلم.
Na'am.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Na'am.
ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله، وعلى أهله وصحبه وسن بسنته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Na'am.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Amin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
Na'am.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Na'am.
اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا.
آمين.
وزدني علما.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. Ina ga gaskiya yau maudu'inmu yana kunshe da yawan magana da fade-fade da sake halshi.
Na'am.
Da yau zamani abin da ya kawo muna ciki, muna ta tafiya da shi kenan. Alhali midiyan nan da ya zo nan ya zo ne da alhairi, amma she mu muka bar sharri shi ya yawa, ya fi alhairinsa. Turawa su suna kan midiya suna gyaran ababa da shi ne, amma mu yan zango mu ɓanna muke yi da shi. Balle Afirka dai bakake da annanmu da musulmanmu. Wannan kuma ba daidai ba ne. Domin me? Domin yau zamani ya kawo mutum na faɗin na gaya mata, na gaya mata, In kika je gaya mata, kin je ki ji naki ne.
Haka nan ne.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi muna kashedi, ya ce mu kiyaye halshinmu. Halshinmu zakinmu ne, in mun sake shi ya hallakar da mu.
Haka nan ne.
To so da yawa kuma wannan ne mutane ba su fahimci su gane ba. Inda kuma an gane da ya muna sauki.
Haka nan ne.
Don inda rayuwa ke tafiyan ga, an mutu kuma ana mutuwa.
Haka nan ne.
Kuma duk abin da ka zo ka shuka duniya, shi za ka girbe lahira.
Haka nan ne.
Duk kage da wani daukakkiyan da ka ɗaura ma ɗan uwanka, ka kai gaban Allah, Allah ya tambaye ka, an yi hisabin shi.
Haka nan ne.
Ka mu duba mun faɗi nan mu dibi ruwa mu sha, mun faɗi nan mu yi abin da muke so, amma duniyan ba namu ba ne. Mu kanmu da kanmu, rayukanmu ba namu ba ne.
Haka nan ne.
Allah ya kawo mu ne domin me? Allah ya sanya ma mutum alhairin shi da sharrin shi. Akwai wani ran alhairi yake tafiyar da shi, wani rayukan kuma mugu da sharri suke tafiyar da shi. Allah raba mu da sharri. Saboda shi idan mun gane akan ga, she mu ma mu komo baya mu yi zurfin tunani, kamar me dai bari mu, wani anya za mu bi mu samu wannan alhairi. Kamar yadda Lukmanul Hakam, ubangidansa ya aike sa wai ya je ya nemo mishi tunkiya, shanu ko rago cikin dai dabbobi na ni'ima, ya yanka. In ya yanka mishi, ya bidi mai kyau mai daɗin ciki, sokan nan ya kawo mishi. Gaskiya ko she ya ansa kiran mai gida, she je ya nemi dabba ya yanka. Da ya yanka, she cire mishi halshi da zuciya, she ka mishi. Da ya duba kawai, she ce lalle kuwa wanga ya yi daɗi, nama mai kyau ne. Ana nan wo kaman ba da jimawa ba kuma, she ce ina son ka koma ka samo mini kuma irin abin da na aike ka, wanda kuma ke da daɗi mai kyau cikin naman nan, ka cire ka kawo min. Ya je yanka ya kuma kawo sabon naman nan, halshi da zuciya. She ce, "Ah, na ce ka kawo mini wanga halshi da zuciya, nama mai kyau, ka kawo halshi da zuciya. Na biyu kuma ka kawo halshi da zuciya." She ce eh, haka nan ne. Domin me? Halshin nan shi ne ke gyarawa, shi ke batawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wai dukkan ɗan adam abin da zai sa shi wuta shine halshi da gaban shi, farajinmu. Sai me yasa zai zo haka nan? Domin halshin nan shi ke kage, shi ke faɗi, shi ke komi, shi ke tuguma. Faraje kuma shi ke zina, shi ke abin da ba a so, abin da bai da kyau. Ba laifi ba ne, halshin kuma ya iya sa ka aljanna, domin da halshin muke karatu, da halshin muke gyara tsakanin junanmu, da halshin kuma muke samu mu karanta maganan Allah da shi. Ashe mun yi wannan saboda Allah, kuma Allah ya ba mu ladan shi, mu shiga aljanna.
Haka nan ne.
Farajin kuma zina ba shi ga babba, ba shi ga yaro, ba shi da tsoffi waɗanda suka ci shekarunsu. Ki ga yau zamani ya kai tsofo dattijo yana bin saran jikan shi, yana barna cikin unguwa. Dole aikin yan wuta ne, Allah kiyaye mu. Haka zalika farjin nan kuma, she mun yi aure da shi, muka tabbaka farillan Allah, sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya samu aljanna. Domin Allah ya yi mutum duka kan hanya biyu ne, da alhairinsa da sharrinsa, kamar yadda ya ce Suratul Balad, alam naj'al lahu ainain. To in dai ya kasance aka, me kamata ni da ke mu gode, mu duba, mu yi ma kanmu magani, kamar faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akwai wani soka cikin jikin ɗan adam. Idan sokan nan ta yi kyau, gangan jiki duka ya yi kyau. In sokan nan ta bata, jiki duka ya bata. Sai aka ce ala, ku saurari, wahiyal kalbu, ita ce zuciya. So da yawa zuciyar mutum na kai shi ga barna, zuciyar mutum na kai shi ga hallaka. Zuciya ke kawo tunani da zato.
Zuciya ke kawo an ce, an ce, baki sani ba, baki ji wani ba, baka ji wance ba, baka ji wani ba. Yau ya zo ya kai muna tube juna tsirara. Muna tube juna tsirara, muna walakantar da juna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wai dukkan mutum duka ɗan adam yana da mutunci. Mutuncin ɗan adam a wurin Allah yana da daraja, ya fi Ka'aba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai Allah ya ce mutuncin mutum ya fi dakin Ka'aba a wurin shi sarkin da ya halicce mu, To me zai sa ɗan uwa ko yar uwa ki je ki tugumanci yar uwanki da abinda har ta mutu, ki hana ta kwana, ki ce ke kin yi kwana?
Allahu akbar.
Wallahi ba ki kwana. Kika yi ma fari, baki ya biya.
Haka ne.
Kika yi ma ja, yalo ya biya.
Haka ne.
Domin duniyan ga ba don mu kowa aka yi ba, an yi ne mu zo mu yi bauta, mu nemi guzirin kiyama. Ya yau neman guziri zai kai mu ga barna, zai kai mu da cin mutunci, zai kai mu ga walakantar da juna, mu yaga ma juna rigan mutunci, mu sai da juna cikin kasuwa sararin subhana. Daga baya mu komo mu ce wai ba komi. Amma mu ji tsoron Allah. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ittaqillah haisu ma kunta.
Na'am. Mu ji
Mu ji tsoron Allah duk inda ka kasance, ko cikin kuryan ɗakin ki, ki ji tsoron Allah. Tsakanin 'ya'yanki ki ji tsoron Allah. Tsakanin auren ki ki ji tsoron, zamantakewan ke da makabta ma ki ji tsoron Allah. Amma yau tsoron Allah ya kare, she waɗanda Allah ya ba. Abinda kuma ba a so mu da shi ba, shi mu muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wai duk wanda ta ci mutuncin yar uwanta musulma, ta walakanta ta, har ita ta yi juriya ta hakura ba ta tanka ta ba, to shi aka ci ma mutunci.
Allahu akbar.
Wanda kuma ya ci mishi mutunci ya ci ma Allah mutunci.
Allahu akbar.
To ina za ki da kayan haka? Ki duba abinda sahabai halifai manya-manya guda biyu, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suka iske yaro suna aiki cikin gona. Yaron kuma aikin shi ne kwana, suna jin yunwa. Sai suka je su tada yaro ya je wurin Annabi ya karbo musu abinci sallallahu alaihi wasallam. Da suka tada yaron, sai Sayyidina Abubakar ya ce yaron ga kwanan shi mai son kwana ne. She Umar kuma ya ce ai dama shi mai kwana ne. Sai suka tada shi, suka ce ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo musu abinci, suna jin yunwa. Da yaro ya je gaya kaman ga abin da aka aiko shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yaro, je ka ce musu ai sun koshi.
Allahu akbar.
Sai suka ce to dama su sahabai da Annabi suna da sassansa, suna da wasa da fara'a, ba kamar wasu shugabanni ko shagabanni suna son kowane lokaci sun yi idon abin ga sun gimse ma mabiyansu ba. Wannan ba shi cikin renon addinin Musulunci. Gaskiya kuwa she suka ce kai ma Annabi mun ce muna jin yunwa, ka ce yunwa, mu muna jin yunwa, ka ce wai mun koshi. She ce kun koshi, ku duba akoranku. Za su sa kara su sa kaɗe bakinsu, she suka cire nama. She ce musu yaron nan da ya kwana kuka yi zancen shi nan. She suka ce aikin shi ne. She ce inda kun gaya gaban shi da ba damuwa.
Amma da yake yana kwana.
Amma yana kwana bai ji ba, she sa kun haɗiye naman shi. She sa wannan ya kosar da ku. Duba wadanga sahabai wadanda tun nan duniya an ba su bisharan aljanna, kuma su ne farko-farko ma waɗanda aka fara kira Umar, Abubakar aljanna, Umar ɗan aljanna, Talha ɗan aljanna, Usman ɗan aljanna, Aliyu, su 10 asharan bashiri na aljanna. Amma duba abin da aka gaya musu. To ina ke mai cewa kai ya bugu na sai kasuwa in gaya mata, kunni ya girmi kaka.
Na gaya mata abin da bata sani ba har ta kasa fita. Bata san ni ba ne, ni ne ni. To ki ji tsoron Allah, ki nemi tuba. Hakkin mutum da Allah, Allah in ya ga dama ya yafi, amma hakkin ke da yar uwanki sai dai ita ta yafi. Shin mun iya mai da hakkin juna kuwa? Kuma in ba mu mai da hakkin junan ba kuma ba su yafe ba kuma, yaya za mu yi gaban Allah? Kan ga namu da kanmu ya ishe mu, sai mu ɗauki na yan uwa mu yi gammo mu aza. Wallahi akwai hisabi, akwai tambaya. Magana na gaba, bai zo ba, bai wuce ba, kuma zai zo ne. Shi yasa mu ji tsoron Allah, mu iya halshinmu, mu kiyaye halshinmu, mu kiyaye zukatanmu da maganganun mutane da kage da tuhuma.
Kage.
Ka ga wasu tsofaffin najadu da maza da mata su kira in sun ji ana fada, maimakon Allah ya ce fa aslihu bainahuma, she ka ga an kira, baki santa ba ne, zan gaya miki tarihin gidansu.
Allahu akbar.
Kaza kaza kaza, abin da ya gizo shi ya yi koki, baki santa ba ne, ai wance kaza ne, ai manta kaza ne. To ita manta ta gode ta yi, in tsakaninta da Allah ne, Allah shi ba ruwan shi, ya yafe ma bawan shi, domin shi ya ce muna kamu yanke kauna da rahaman shi.
Haka nan ne.
Domin shi ne mai gafarta zunubi duka baki daya.
Haka nan ne.
To ke da kike je kina fadin nan, kika san wanda kama kunninki su suka yi suka ajiye.
Allahu akbar.
Kuma duniya ko yaya aka yi, sandan bara wani ne, wani ya ajiye, wani ya ɗauka.
Haka nan ne.
Yanda za ki ji na wani aka ake jin naki.
Haka nan ne.
Shi sa mu yi hankuri yan uwaye na, mu dukanmu ana muna kashedi ne, wa yuhazzirukumullahu nafsa. Allah wai yana muna kashedi ma kanmu da kawunanmu domin mu kiyaye abin da ke gabanmu nan. Duniya in na ga na wani, shan ce kamar, oh wallahi ashe gwamma ni da wani.
Allahu akbar.
Amma kabari na wa za ki gani ki ce gwamma naki da na wani?
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda Allah yan uwa, mu yi hakuri, mu yi hakuri, mu zama tsintsiya madaurinta ɗaya, mu so juna saboda Allah, mu yi ababenmu domin Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla wa ala.
Mu bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ne ya gyara addini. Dama addinin ya gyaru, yana nan cikin ga wanda Allah ya shiryar da shi, amma ya zo ya cika shi ne da gyaran. In bi shi, wallahi she mu samu hutu.
Haka nan.
Wanda ya ki bin shi kuma hasara. Allah kiyaye.
Amin summa amin.
Allah kiyaye.
Amin.
Mun zauna baya mun ci naman juna, ya muka kare? Balle mun sai kasuwa mun sa media, mun fadi, mun fadi, mun fadi, kina fadi, kanki na fadi, zuciyanki na fadi, kuma ga rantsuwa kan ƙarya, ga rantsuwan ƙarya ba kafara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai jama'a, malama ta yi zafi. Jama'a, kuna kallon mu ne akan tashar nan wato Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka. Yau mun ɗauko batun cin mutunci wanda ake cewa kunne ya girmi kaka. Yawancin cin mutuncin yanzu ma ana yin shi kan social media ne, a yi kan WhatsApp, kan Facebook, a fito a cima mutum mutunci, ko kuma a sayi riga daga kasuwa a sa mai rigan da ba daidai da shi ba ne, a yi ƙarya, a yi rantsuwa, a walakanta shi, kuma ba gaskiya ba ne. Ana cin mutuncin juna, a ci mutuncinka, a ci mutuncin iyayenka da kakanninka, wani abin da ba ma gaskiya ba ne, sai kaga an zo an yi duka. Yau magana da muke, mu ji tsoron Allah, wataran mun yi hisabin shi. Malama, kina magana, na so ki dan huta ne, ci gaba da magana, malama.
To ba laifi, media dai ya zo ne ma duniya duka. Da ba media, amma ana rayuwa.
Haka nan.
Akwai telegram, ba telefo, amma tangarafu yau ba shi nan saboda telefo ya zo. Duniya abin da ke faruwa ya yi shekara, sati, wani abu, watanni tukunna ji, amma yau ya zo yanzu yanzu, kina zaune inda kike, kina magana da bayan duniya.
Haka nan ne.
To ya zo ne ya taimaka muna da rayuwa, mu yi alhairi da amfanarwa, ko ya zo ne mu walakantar da juna da cin mutunci cikin titi? In kika ci mutuncin yar uwanki, she me kika samu? Nawa za a biya ki? Masu wani na nan kan banza, In ta ji wani da wani na gaddama ko wani saɓani ya shiga, maimakon ta ce yi haƙuri, ku yi hankuri, wance ba haka take ba, ni ban santa da aka ba, ba ki santa ba, she ta ce a wance ba ki mata da kyau ba, ce mata kaza, ce mata kaza, ce mata kaza. Wanda kike ce ce mata, ce mata ta faɗi duka kun gamu gaban Allah.
Allahu akbar.
Allah ya yi muku isabi, kin biya, ta karɓi hakkinta a hannunki, domin ita boyan Allah ne, ke ma boyan. Ko Fir'auna bawan Allah ne, kangaran shi yasa ya zama ɗan ƙarƙashin wutan jahannama. Hesa in ke kuma kin ce kina bin ki son ki bi wannan tafarki ne, kamar yadda mace ta zo ta saya ta tugumanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yana wa'azi, yana dawa, ya tara jama'a, an cika ka'in da na'in. Da ta cire baki da ta tambaya, wai tana son ta tambaye shi idan aka wanda ya yi zina na makoman shi, yaya za a yi da shi? Da ya mata bayani, shi ta ce ai kai ka yi zina da shi da ni.
Subhanallah.
Tsakanin bainin jama'a yau haka muke yi ma juna. Annabi Musa ya ce shi kiran Allah ke da wuya zai yi magana, Allah ya bari kasa zai nusar da ita. Shi ta ce wai Karuna ya sa ta.
Allahu akbar.
Yau mu kuma aka muke doka muna sai kuma Allah ya gaya muna cikin Qur'ani mai girma, Suratul Ahzab, ya ce ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarra'u Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi waji'a. Sadaqallahu azim. Ya ku muminai, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau mu ne al'umman ƙarshe. In ba mu gyara ba, to me muke son ya gyara muna?
Haka nan ne.
Kan mu zamo kamar waɗanda suka cuci Annabi Musa da kiri fili fili, suka ce wai Annabi Musa, ku gafarce ni, ku yi mini gafara saboda Allah, magana ne na Allah nike yi. Haka kuma suka faɗi game da manyan malumma na, wai yana da gwaiwa, suka cutar da shi kan karya, ba haka ba ne. Ya je wanka don su gan wala su wala, Allah kuma ya kuɓutar da shi da abin da suke faɗi, don Annabi Musa ya kasance mai daraja ne, kuma yana cikin ulil azmi minar rusuli. Haka yau mutane ke sayi zagi, in suka mini mutum suna hasada, suna jin haushin shi, she su je su kirkiro, su form wani group, a kikkira, a saya, a ce wance kaza ne, baki ji abin da wance ta yi ba, oh ni dan kara miki ma ki faɗi, ni dan ce miki kaza ki faɗi, oh ai ni dan baki labari.
Subhanallah.
She yayi me? She wani riba da ki samu? Allah ya gaya muna cikin Suratul Furkan, ya ce muna ashe shi dai sai waje anna ba'adukum li ba'adin fitina a tasbiru.
Babu hankuri.
Na sanya tsakanin sashin ku zuwa ga sashi fitina, a ba ku haƙuri. Shin ba za mu yi haƙuri? Mu mun yi haƙuri.
Insha Allah.
Allah kuma ya ba mu haƙuri.
Amin.
Amma masu yi su sani, su bari, su nemi gafara tun lokacin neman gafara, tun ajali bai gabato musu ba.
To, mun so malama ta futa. Malama ta yi hushi saboda abubuwan da ke faruwa. Yawancin abubuwan da ke yi ma ake faruwa yana kan foninmu, yana yawo, cin mutuncin da ake ma juna. Jama'a, yanzu zamani ya kai kunni ya girme kaka ake yi.
An saura da haka.
Za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu Na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Ina jin kuna kallon mu a kan tashar nan na Gaskiya TV tare da ni taku Mulhari Jafar. Mun je hutun takaitaccen lokaci, muna tattaunawa ne game da batu na halshi, wato halshi. Halshen kuma yana magana ne da zuciya.
Haka ne.
Kunne ya girmi kaka. Cin mutunci, jama'a mu yi hankali. Akwai wani magana da zaka furta, ko ya aka yi samu sabani, wataran an shirya cikin ikon Allah. Kada ka kuskura ka faɗi abin da gobe ba za ka iya kallon idon mutum ba. Ko da kun shirya, ka zamo kana kyaman kanka ma, kana kunyan kanka. In kana tare da mai shi, kaga kana shakka ko ya aka yi, baka samun walwala. Shi yasa mu kiyaye halshi. In za mu yi magana, mu auna cikin ma'auni, sa'an nan mu sake. Mu bar amfani da hankalinmu wani lokaci, mu yi amfani da abin da kai maganan nan yana da ƙarfi, malama.
Gaskiya ne, wai yaro ya ci babban tuwo amma ba ce ya yi babban magana ba.
Haka nan ne.
Kuma mutane
Ka ji sabon magana ba kai, an san Fulani da Hausa, amma yau ba Wangara da Hausa. Wai an san yaro ya ci babban tuwo amma ba babban magana ba.
Eh, babban magana ya fi karfin bakin yaro.
Lalle.
Domin me yasa? Abin da kai yaro babba ya hau ya gani ya hango, kai yaro ko ka hau tudun na tuba ba ka gani.
Haka nan ne.
Kuma waɗanda da su yi ce na fadi na fadin nan, su sani cewa da yawan yaran nan an tarbiyyatar da su gida, amma tafiya waje cikin abokanni da harka da yan waje, wasu yayan shi ya bata su. Yaya da yawa sun fito manyan gida, an tarbiyyantar da su, amma saboda abokai da miyagun abuyoyi, na ci mutuncin uban kowa, na ci mutuncin uwan kowa, ni kowa ba kowa ba ne. In kowa ba kowa ba, kai ma ba kowa ba ne, ke ma ba kowa ba ne, mu duka bayin Allah ne. Hesa bai dace da yaro ya yi ta buga kirji da cin mutunci har a zo ana nuna ka da hannun hagu, ana wanga ba ku jin tsoron shi, wanga ka zama abin kyama, ka zama abin fadi gaban mutane. Kuma hakkin mutum kuma ya karbi ne. In mutum ya yi himma, wallahi ka aza nauyi mai girma hinkurun.
Hajiya, akwai iyaye da ke ajiye 'ya'yansu suna gaya musu wance kaza ne, wance kaza ne. She ka ga yaron yana Allah Allah shi ke zuwa ya tone mai shi ma sabida
don ya samu ya faɗi.
Akwai iyaye da ke faɗa tsakaninsu, in iyaye na faɗa ba ruwan yara.
Ba Ruwan yara.
Amma akwai she ki ga iyayen suna zama sun gaggaya ma, sun koro ma yaran maganganu tuttuka da dama.
Don ba su so in suka mutu su yi kwana.
She ka ga
Eh, ba su so in sun mutu su yi kwana. Shi yasa za su gaggaya ma yaran abin da su suka gani da abin da suka sani. Wani ka rufa ma ɗan uwanka asiri, Allah ya rufa maka asiri so 70.
Haka nan ne.
Amma in ke kika ce ke da ki zauna ki zagi yar uwanki ko ki tona asirinta ki bata, to ita yau gare ta ne, gobe ga wani.
Haka nan ne.
Kuma ko yaya aka yi dai, kan wani ya mutu kashin wani ya fari. Ke mata ba kunninki da kakanninki ba sa abin da suka yi suka aje ba, amma turu za ki faɗi ma danki ko yarki na wani nan, sai ke kuma samu wani kuma ya faɗi naki. Duka hakki ne na mutum da ba mu iya mayarwa in dai ba mun nemi gafara mai shi ya yafe muna ba. Ba daidai ba ne kuma bai kamata ba. Nana Aisha radiyallahu anha mata ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita zaune suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ta shigo wurinta. Da ta shigo wurin shi, ba faɗi zaginta ta yi ba, kuma matan gajera ne, she ta yi haka haka kurun da ta yi, sha Annabi ya ce kin ci namanta.
Subhanallah.
She ta ce ai dama guntuwan ne. Ya ce eh, Baki gaya gabanta ba, bata ji ba, shi yasa kin ci nama. To ina ga wanda zai ce da shirya zare da abawa, shi ya fadi, ta fadi, in ta yi miki ce mata kaza, in ta yi mata, kina ci mata mutunci, mala'iku na ci miki mutunci. Kuma Allah zai ci miki mutunci, domin me? Allah ya ce tsakanin shi da bawansa a bar mishi. Amma tsakanin ke da 'yar uwanki ko kai da ɗan uwanka, shi ne wannan in bai yafe ba, Allah ba zai iya yafewa ba. Kun ga adalcin Allah. Mun ga adalcin Allah. Yau zamani ya kawo mu, kowa na ga kamar ni banda mana, ni uwan kowa ba uwana ba ne, uban kowa bai iya zama ubana. Annabi wai to la'ana ya tabbata kan mai zagin uwarsa ko ubansa. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, yaya kuma la'ana wanda ya zagi mutum zai duba idon umman shi ya zage shi ko ubansa? Ya ce duk mai zagin uwan wani ya zagi uwarsa, duk mai zagin uban wani ya zagi uban shi, kuma tsinuwan Allah ya tabbata gare shi. To me muka ce? Muna duban maganan nan kamar wasa ne, kamar abin izgili ne. Don wani abin duniya, da za ki ga mutum biyu na fada, in za ki shiga ki tambaya me ya gama, ba hujja. In ma dayan ta toni gudan don ta faɗi mata abin da ke kanta, in ma kuma ita gudan nan da ita ma karya ya rufe musu kunni da rudi da an ce, an ce, ta ce kaza, ban yadda, kina zaune ne, ai wance haka ta ce, shi yasa haka ta ce mani, me kika ce? Ai ne fadanki, kina so tambaye ta, ta je tambaya, she ta fara zagi. Shi yasa aka ce muna wai in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kuma ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Mu dukanmu yan uwan juna ne, wanne ne ba wanne ne ba. Baki tausaya ma yar uwanki ba, to wa za ki tausaya ma wa?
Hajiya, bari in shigo cikin wani magana. Jama'a, kamar yadda aka ce kunne ya girmi kaka, gaskiya ko kunne ya girmi kaka, shi yasa mu duka mu yi hankali.
Allah kuwa.
Ɗazu na yi magana, na ce in ka nuna ɗaya, huɗu na nuni gare ka. Akwai wani abin da ya faru, wata ce aka zo aka yadda ita wani ƙauye. Da aka yadda ita, aka haife ta, she iyayen suka zo suka yadda ita. Da suka yadda ita, sai wata bauyan Allah ta ɗauke ta, kuma ƙofar ita bauyan Allah aka ajiye, she ta ɗauke ta. Kuma bauyan Allah ta daɗe bata haihu ba. Da ta tsinci yariyan, da yake an zo ne aka ajiye ta ƙofar ta, she ta ɗauki yariyan. Ta reni yariyan, she tafiya ya zo ya kawo su alkarya. She suka dawo alkarya suka yi kuɗi, she Allah ya arzuta ita wannan baiwan Allah da haihuwan 'ya'ya. She ba wanda ya sani, kowa ya san ita ta haifi wannan yariya. Shi sa she ta zama 'yarta babba. Komai suna yi tare, ba wanda ya sani. Da mijin da ita da mijin sun rika abin sulhu, ba wanda ya sa ba, sun yi shi sirri, ku yi min gafara, sun rike shi sirri, ba wanda ya sani. Yaransu da suka haifa ma ba su bari 'ya'yan sun san cewar wannan ba iyanku ba ce. Ana nan she aka girma. Da aka girma, she faɗa ya haɗa ita wannan babban yariya da wata. Da faɗa ya haɗa su, she ita wannan yariya she ta ci ma wancan mutunci. 'Yar mashayiya, kaza, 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 she ta zage ta. She wancan ta je gida tana kuka, tana kuka. Wance, me ya faru? Ni da wance ne, ni da ƙawata muka yi faɗa, ta zage ni, ta ce ni 'ya'yan mashayai, kaza, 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 cikin ɓacin rai. Ashe wata tsohuwa na gidan ta san labarin ita wannan yariya da aka sinto, kuma wannan ƙauye ta sani, har ta san iyayen wannan yariya da aka zo aka yar. She ta ce ta zage ki, ta ce 'ya'yan mashaya, ta ce koma ki ce mata mahaifiyanta karuwanci ta yi, ta zo ta rasa yanda za ta yi da ta haihu, ta yar da ita ƙofar gida. Wannan bauyan Allah ta since ta. A'a, ai an gaya mata, she ita kuma ta dawo. To ta ce kin zage ni, kin ce ni 'yar mashayai. To ni ma na zo in gaya miki, je ki nemi asalinki. Ai inda kike ba su suka haife ki ba. Je ki nemi uwarki, karuwa ce. Kaza, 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 kaza. She sabon magana ya tashi. To nan kin je kin faɗi, ke kina tare da naki, kin faɗi, ke ma kin zo kin ji naki. Malama, la'alla da kin rufa mata asiri, da naki bai tonu ba.
Haka ne.
Sabida maganan nan yana ɓoye wurin shekara wurin 20 da 'yan kai.
Duba.
Gashi yau kin tona ma kanki da kanki asiri, abin da ke ɓoye ya fito fili. Shi yasa muka ce kunni fa ya girmi kaka, ka san abin da zaka faɗi, ka san abin da kai ma zaka jiyo. Na'am.
Amma da ta yi hankuri ma, da wanga duka bai kai haka ba. Rashin haƙuri bala'i ne, musiba ne. Kuma ba daidai ba ne mutum ka zauna ka ce kai ka shiga gonan kowa. Wani gonan ka shiga ma daure ka za yi da igiya. Wani gonan kuma ka shiga ka sake ƙofa ka fita. Shi yasa mutane, ni ina riga kaina, ina gaya ma kaina, ina gaya ma yan uwaye na, saboda Allah mu yi haƙuri da rayuwar duniya. Ba komi ke kawo wanga abu ba duka, shine hasada, daudan zuciya. Wai wance abu kaza bai kamace ta ba, wance kama yaushe ko, yaushe ko. Am yahsaduna nasa ala ma atahumullahu min fadli.
Allahu akbar.
Shin kun yi hasadan mutum kan fifiko da falalan da Allah ya bashi?
Na, kun yi ƙarya.
Ko dai ahum yaksimuna rahmatu rabbi, ko dai ku ke raba jin kan Allah? Allah wai nahnu kasamna, mu ke rabawa, mu ba wanda ya so, mu talautar da wanda muka ga dama. Talakan jiya shine mai kuɗin yau. Wasu na da kuɗin daban-daban daban, an bar musu, amma yau ba ko taro ko sisi. Yau kuma sun koma ƙarƙashin diyan talakawa. Wasu kuma na nan ba a san su ba, ba taba jin su ba, yau su suka zo suna tada kafada, suna tada hanci. Domin me? Baiwan Allah shi ke rabawa ma wanda ya so, ya hana ma. Kai kuma da Allah ya baka, kaka tada kafadanka ka ce don ka fi wani. Allah na gaya muna wai la tamshi fil ardi marha, ka mu yi tafiya kan doron kasa da takama muna izza. Innaka lan tahrikal arda walan tablukal jibala tula. Komin sayinki da izzanki, ba ke ki burma kasa, kuma ba ke ki kai falalin dutse tsawo. Kuma ana aifuwa tare ne, a rayu tare, a yi zumunci tare. Ko yaya tu igiyan zumunci lankwashewa yake, bai sunkewa. Ko yaya kuma aka yi duniya, in wani ya fi ki, ke ma kin fi wani. To damuwan na menene? Abin da baki gadon shi, yaya abin zai dame ki? In dan uwanki na da shi, sa albarka. Mu yi ma iyaye addu'a. In yau gare ki, gobe ga yar uwanki. Mu yi hankuri, yan uwaye na, saboda Allah, mu gama zumuncinmu ya zama danko, ya zama abu mai kyau. Ba she an haife ku ciki guda shine kuke yan uwan juna ko kaka guda ba. Duka zangonninmu duka, mu duka kakanninmu da iyayenmu sun tashi suna shiga gida-gida gaisuwa, a bi gidaje duka a rarraba. Yau duka wannan zumunci an wasar. Yau ana zaune, ki ga dan uwan abuyan uwa ta zo ta yi ma diyan uwa, yar uwa bulala, a ce an gode. Amma yau duka babu shi. Me yasa? Saboda bambanci da girman kai, saboda hasada da rena dan uwa. Ja ce wanga ba ta kai ba, wanga ta kai. Kuma ba wanda ya kai sai Allah. Kuma ko yaya kai dai, duniyan dai shi dai muke cikin ga, daga duniya she kabari, daga kabari she kiyama. Kowa barzau mun yi kwanan shi. To me yasa muke damun kanmu? Wasu na da ciwon BP ma ba na ciwon sosai ba ne, na fitinan mutane, na damuwan mutane. Saboda Allah ku yi haƙuri yan uwa, mu yi haƙuri, mu yi ma kanmu nasiha, mu komo kan hanyar Allah, mu ta sauraren maganar Allah, mu yawaita rage wasu ababen duniya. Duniya fararre ne, kararre. Duniya yanda muka gan shi, wasu sun gan shi haka suka bar shi suka te.
Hajiya, Ba kuɗi su ci ma manya mutunci kan social media.
Mu ma mun bar shi mu te. Subhanallahi. Subhanallahi.
Su ba su tsoron kowa.
Subhanallahi.
Yaro ne o budurwa matashiya ne, ita ba ta shakkan kowa, ko idon wane ne, ta ci mata mutunci, ta ci ma baban wane mutunci.
To Allah kuma ya ci musu, amma Allah shiryar da su.
Da waɗanda ina so a yi ma waɗanda ake biyan su saboda Subhanallah.
suna cin wuta. Suna cin wuta. Yaranmu, budurinmu, samarunanmu, saurayinmu, matasanmu, mu ji tsoron Allah, mu rabu da ƙazamin kuɗi, mu nemi wanda za mu ci ya ishe mu ko da kankani ne. Amma kai da za ka ɗauki kuɗi ka haya wani ka bayar, da kai da ka haya da wanda ya yin duka zunubin ku guda.
Cin mutunci wai kamar madara ne ko miya, in ya zube bai kwasuwa. Ka ci mutuncin ɗan uwanka ko kika ci mutuncin yar uwanki, duniya har tashin kiyama ba za ta manta da ke ba. Kin sa ta cikin wani ma abin takaici, sai ta ce na sai kasuwan gaya mata.
Na sai kasuwa, na sai.
Na sai gaya mata gashi ya bugu ana sayarwa, she ki samu mi?
A ga wani mutum ya buga.
Hajiya, she ki samu gida ko mota? Ai ko rabin duniya za baki. Ko rabin duniya za baki, wanga aikin banza ne.
Subhanallah.
Wahala kike kirkiro ma kanki, she ki ga zuwa girman mai shi ta walakantu.
Haka nan ne.
Tsufanta ba haske. Yara kanana duk sun zama wani kamar auduga, saboda wai ni ne na isa, ni nake da alshi, ni ke cin mutunci. To kin ci mutuncin wani, tsaran jikanki ya ci miki mutunci. Domin ko me kai, kayi ajiya ne. Abin da ka shuka kuma ka girbi. Allah ya kiyaye, Allah shiryar da su.
Amin summa
Allah ya gyara muna al'umma Annabi, Allah ya gyara mu da su da zuriyanmu. Allah raba mu da cin mutunci. Buduri, Samaru na, ku yi hakuri. Yara matasa, manya kuma tsofaffin najadu masu kira yara suna tura musu magana kunninsu. Kan da kuke durawa, wata rana haka asirinku zai tono.
Haka nan ne. Hajiya, muna lokacin siyasa.
To.
Hajiya, ba mu kiran sunan kowane party.
Haka.
Siyasa ra'ayi ne.
Haka ne.
Siyasa ra'ayi ne, kamar ƙwallon kafa ne. Ni ina son wannan kaza,
Hearts, ko gobe ina son Kotoko.
Haka kazalika siyasa, ina son kaza, kai ma Kowa da abin da yake, har ta abinci.
kana son kaza.
Ana haife ku ciki ɗaya.
Haka.
Wani tuwo yake so, kamar ni haka, kowa ya san ni da tuwo da miyan kuka. Ni kowa ya san ni da tuwo da miyan kuka, amma cikinmu akwai wani ma bai cin tuwo.
Haka nan ne sosai.
Wani na nan shinkafa yake so, wani dafaduka yake so. Ni an yi dafaduka ko kallo ban yi. Shi yasa haka yake.
Haka nan ne.
Wane yana son party A,
wani na son party B.
Ba shi ke bani ba a Amma saboda party, Hajiya, irin cin mutunci da ake A zage uwar wance, a zage Hajiya.
an rabu ba zumunci. yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. uban wani. Bai dace ba. Siyasan nan ba addini ba ne.
Na'am.
Siyasa kuma ra'ayi ne. Siyasa kuma ba tilasta mutum ya shiga ba. Da yawa sun rajista amma wai ba su vote.
Na'am.
Na san da yawa wai ba su vote. Saboda me? Ba ibada ba ne. Me yasa da ka samu ɗan uwanka kana curfan shi wai saboda siyasa, abin duniya? Da za a tambaya me ya gama, bai taka kara ya karya ba. Kuma siyasan kuma mun tashi mun iske, mun mutu kuma mu bar shi. Yanzu ma siyasa take. Yayanninmu, kakanninmu, iyayenmu ba su ga wanga zamani ba. An yi siyasa lokacinsu, an kakkama su, an kulle. Amma yau na yanzu ga cin mutunci ne da walakantar da ɗan uwa. Amma na fadi kuma zan kuma fadi, duk wanda ke walakanta ɗan uwan shi musulmi, Allah ya walakanta shi. Ko yayi ko bari da Allah kurun ya isa. Amma inda mu mun gane, in ta yi, mu kyale ta da magananta, ta je, in ta je ta gamu da bango, ta komo baya. Ya gamu da bango, ya komo baya. Yau siyasan da ake yi, an kashe yaranmu da yawa. Wa ya tashi ya zo ya yi musanyan ɗiya wurin uwan iyayen yaran da aka kashe? Wasu sun jijji ciwo. Wa ya doko dan shi ya ce saboda naki ya bata, na nawa ki ɗauki ki rika matsayin naki? Wa ya taba yi? Me yasa da mu damu kanmu? Mafalkin bebe kan shi yake. Fatin da nike so yana kaina, in ya kai ran zabe ina yi antinsa.
Ba cin mutunci.
Ba cin mutunci, ba walakan cin mutunci shi zai hana mai rabo sa'a. Wallahi Allah ya tun zabi sarkin shi.
Haka nan ne.
Kulillahumma malikal mulk Man tasha.
Tu'til mulk.
Allah ya zabi sarautar shi don shi ke da sarauta, kuma shi ke ba wanda ya ga dama, ya hana ma wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Biyadikal khair, don alkhairin duka hannun shi yake. To me yasa muke damun kanmu da batun siyasa? Ya zo ya kai uwa dai uba dai ma ba magana.
Haka nan ne.
Gida guda, kaka guda ba magana.
Haka nan ne.
Allah raba mu da wanga fitina.
Amin.
Allah yaye muna wanga bala'i. Corona ya zo ga Da ake kallo ana shela, ana shela, ana shela, ji muka yi, wa ya gani?
Insha Allah.
Waɗanda suka gani kuma su ma jarabtansu kenan. Waɗanda suka mutu cikin musulmai, muna roko Allah sa su yi shahada. Waɗanda ke kwance jinyar shi, Allah ba su lafiya. To wannan me ya isa ke ki yi tunani ko kai ka yi tunani ya yi miki wa'azi ba? Haba jama'a, me muke so? Mutunci, mutunci, mutunci mai ne in ya zube bai kwasuwa.
Ko wani zagin da
Kuma duk abin da ka zagi mutum har ya fita waje, ba ka iya ka mai da shi kuma cikin cikinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye alshinmu da cin mutunci. Ni na san nata dan faɗi mata, ni na san nashi dan gaya mishi, ke kuma wani ya san naki ya gaya miki. Amma Allah ya kiyaye masu yi, Allah shiryar da su, Allah sa su bari. Mu duka Allah sa mu bari. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.
To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji daga bakin malama, ta yi mana magana masu ƙarfi, masu kaifi, wato game da batun cin mutunci, zagi, kunni ya girmi kaka. Ni na san batun wane, ni na san gidan wane, za ni tona mai asiri kamar yadda na faɗi, ka je ka faɗi, kai ma ka je ka jiyo naka ne. Jama'a, manya da ke ajiye yara, kuna koro musu abubuwan da ke faruwa ko abin da ya taɓa faruwa. Hajiya, kin ga na tuno wasu abubuwa. Ina jin muna da kamar minti 5 kacal mu bar nan. Yawanci mun tashi mun tarar iyayenmu sun ce wance ƙanwata ce, wance 'yar uwata ce, kuma baka isa ka tambaya ya kuke ba.
Haka ne.
Haka muka tashi muka gansu, wasu an tsufa tare, an mutu. Mu duk muna zumunci da su, da 'ya'yansu da jikokinsu, mun san mu duka ka. Da an tambaye ni yanzu, yawanci aka tambaye ni, in ce 'yar uwana ne kuma kakanmu ɗaya, kuma ban san yadda muke ba.
Haka nan ne.
Kuma baka isa ka faɗi ba. Amma zamani ya kai, shine har ila yau batun kunne ya girmi kaka. Da yaro ya zo ana gwada buɗe ido. Ana akwai, in ji Turawa suna da extended family da nuclear family, akwai waɗannan manyan 'yan zumuncin nesa da Duka an sani yanzu.
yan kusa.
Ana gwada yau ni da wance kaza, kaza, kaza. Ni har ila yau da nake gaya miki Hajiya, yawanci kakanni da iyaye da rafanai da muke sani, in ji Hausawa suka ce kawu da me, duka ban, na san su dai duka.
Mu duka 'yan uwa ne.
Amma ban san yadda muke ba.
Ya da ki kwankwanton wannan?
Za ka yi ka sani. To.
Ba kwankwanto. Domin me, in manki ko kakanki ta ce kanwana ne, naki ne, na ji sami'na wa ata'na, na ji na bi. Na rike ta kaka. Yayanmu na wasa da abuyoyin iyayenmu, kannin iyayenmu duka kamar su suka haife mu cikin, kuma haka nan ne, kuma an zauna lafiya. Don akwai alheri mai yawa. Sada zumunci wani budi ne, arziki ne, yana bude gidan da babu ma Allah yana kawowa. Amma saboda yau ya zama batun siyasa ya aure mu nan, she muna son mu tona asirin juna, mu gwada mafari inna da abba. Wannan duka ba daidai ba ne, amma muna roko Allah ya shirya.
Magananki na ƙarshe, malama, mu yi
To, Allah ya gyara muna, Allah ya gyara muna garinmu, ya ba mu zaman lafiya. Mamatanmu Allah jin kansu, mu ma masu faɗi Allah inda muka kuskure ka yafe muna, inda muka faɗi daidai mu da ku Allah ya ba mu ladan shi. Dukkan aikin da ake yi wanga gida mai albarka, Allah ya kara masa albarka. Ma'aikatan gidan kuma Allah ya kiyaye su, ya kare su da sharri da bala'i. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa darki shika wa su'il kada'i wa shamatatil a'da. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
To, ina Mun gode ma malama ƙwarai, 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 Malama Maryam Abubakar Bawuyar Fulani kenan.
وسلم تسليما Wa ya isa? Fulani ya isa.
Mun gode miki ƙwarai, ƙwarai jama'a.
Mun gode ma Allah.
Kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV tare da ni taku Ummul Khairi Jafar akan shirin nan na Mata Mu Falka. Muna tare da wato director na Alhaji Sharif Owusu, Allah ya kiyaye muna shi, shi ya duba wannan aiki ya tafi daidai. Sa'an nan muna da cameraman na, Allah ya kiyaye muna shi, Alhaji Ridwan Muhammad, shi ma Allah ya saka masa da dubu na alkhairi, saboda yana kokartawa ƙwarai ya ga shi ma harkar nan ya tafi daidai. In ji masu iya magana suka ce ƙarshen tika tika tik, nan na za mu tattara ya namu ya namu mu bar gida. Ina jin abin da yake son ji kenan.
Sai mai sama ya kai mu wani makon za ku ji mu ɗauke da wani shirin, amma na ce don Allah mu yi hankali da halshi, mu kiyaye halshi Ya kai mu inda ba mu zata ba na alhairi, haka kazalika halshi ya kai mu inda ba mu zata ba na mugunta.
Halshi, halshi, halshinmu. Ba mu Wai zaki mu ne hadisul kudisi ma wai zaki ne.
To, ni ce taku Ummul Hairi Jafar nake sallama da ku, sai mai sama ya kai mu sabon mako nake cewa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko dangin mutuwa ne shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake.
Lafiya.
Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na.
Gaskiya TV, samar da inganci.